Bismillahirrahmanirrahim. Ladidin ƙauye, babi na 12. Sun ci babu laifi, daga nan suka ce za su wuce. Humaidu ne ya fice raka su. Daga nan ya dawo domin kwanciya yake buƙata saboda gurin da aka yi mai aiki yana yi mai zafi. Khairat ce ta shigo da wasu mahaukatan kaya, riga ce ko cinyarta ba ta ƙarasa ba, ta faɗa jikin Humaid. Juyawa yana riƙe da jikin shi yana wani ihu. Khairat na ganin abin kamar wasa kuma dai ta ga ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Miƙo mata waya ya ce, "Ki kira min Dr. Umar please." Jiki na rawa ta dubo namba. Ringing ɗaya Dr. Umar ya ɗauka gami da yin sallama. Khairat ce ta ce, "Umar, Humaid babu lafiya wallahi." A tsorace Dr. Umar ya ce, "To ki ce wa direban gidanku ya kawo ku asibitinmu." "To" kawai ta ce. Daga nan ta kama wa Humaid ya miƙe. Falo ta kai shi, ita kuma ta koma bedroom ɗinta ta sauya kaya. Ta ɗau hijab da takalmi marar tudu suka wuce. Direba ta kirawo, da gudu ya zo ya tsuguna ya ce, "Hajiya, ga ni." Ce mai ta yi, "Maza-maza fito da mota, asibiti za mu je." "An gama Hajiya," ya ce. Yana fito da mota ta riƙe Humaid, ta sa shi a mota. Mintuna kaɗan sai ga shi sun iso. Cikin gaggawa Dr. Umar ya tare su ya shige da Humaid room ɗin da aka kwantar da shi kwanaki. Duba shi ya shiga yi da na'urori. Ganin lamarin ya kusan dawowa na da ya sa shi share wahalallen gumin da ya tsatsafo mai. Ya dubi Humaid da ke ta maida numfashi ya ce, "Humaid, kana wuce gona da iri fa." Humaid cikin wahalalliyar murya ya ce, "Umar, babu yanda na iya. Na je na auro wacce ƙarfin halittarmu ba ta zo ɗaya ba." Umar ne ya ce, "To wallahi in ka ci gaba da sex kullum ko kuma sau huɗu a rana, wallahi sai dai wataran ka haƙura da mace. Kana kallon ta amma ba za ka iya taɓuka komai ba." Humaidu ne ya ce, "Umar please ka taimake ni, yanzu ya za a yi?" Iska Umar ya fitar ta bakin shi can kuma ya ce, "Yanzu shawarata ba za ta yi amfani ba saboda kuna cin amarcinku yanzu." Humaidu ne ya ce, "Yanzu fa ba maganar wasa muke yi ba, don Allah ka duba please." Umar ne ya ce, "Kar ka damu, amma ka kiyaye fa kar a samu matsala." "Insha Allah," Humaidu ya ce. Daga nan ya ba su magani, kasancewar Khairat na waje suka wuce gida. Tunda suka koma Khairat ke ta tattalin Humaid. Kwana 3 a tsakani sai ga Humaid ya ji sauƙi. A lokacin ne ta zo mai da buƙatarta. Humaid ba ya son ta san halin da yake ciki, shi ya sa yake son ɓoye mata. Yau kam zama ta yi ta fara kuka kamar wacce aka yi wa duka. Humaid na barci ya jiyo kukanta. A zabure ya miƙe ya yi gurin da ta zuba uban tagumi. Tambayar ta ya shiga yi. Ko kallon shi ba ta yi ba ta fara magana. Tana cewa, "Wallahi na yi nadamar aurenka. Ashe dama kai da mace bambancin ku kaɗan ne. To wallahi ni ba na aurenka, ka je ka nemi daidai kai. Wallahi ba za ka ɗauki haƙƙina ba ko kuma ka sa ni bin mazan banza. Ka ɗanɗana min zuma a baki yanzu kuma ka ce ba za ka iya da ni ba." Humaid jiki a sanyaye ya ce, "Don Allah Khairat ki yi haƙuri. Ba zan iya rabuwa da ke ba, kar ki guje ni." Tashi ta yi kamar wacce aka zabura ta yi cikin bedroom ɗinta. Firfito da kaya ta fara yi tana loda su a akwati tana kuka. Tsugunnawa ya yi a gabanta yana ba ta haƙuri. Ko kallo ma bai ishe ta ba. Ta ci gaba da kwasar kayanta. Tana gamawa ta ce, "Saura takardata." Humaid da ya ɗauki lamarin ƙarami sai ya ga abin ya zarce gona da iri. Yana roƙar ta ita ko tana tafiya. Ficewa ta yi daga gidan da ƙatoton akwati ta yi bakin titi. Napep ta tara ya kai ta har ƙofar gidansu. Tana sauka ta miƙa mai kuɗin shi ta yi knocking. Mai gadi ya buɗe mata, da sauri ta shige cikin gidan. Samun mominta ta yi a falo tana kallo a tashar MBC 2. Kwanciya ta yi ta fara rera kuka. Momin ce ta ce, "Ki yi min bayani mana, me ya faru? Daga biki yau kwananki 5 amma ki ce kin taho da ƙaton akwati? Ko wata matsalar ce? Kin fi ƙarfin ki kira ni a waya?" Momi ta dinga jera mata tambayoyi a jere. Khairat ce ta dubi Momi tana hawaye ta ce, "Momi, ki fahimce ni please, kar ki yi min mummunar fahimta." Momi ce ta ce, "Tashi mu shige ciki, kin san gidan baya rabo da mutane." Rufa wa Momi baya ta yi tare da akwatinta. Suna shiga Momi ta ce, "Ina jin ki daughter, ya aka yi?" Wani sabon kukan ta fara ta ce, "Momi, wallahi mutumin nan ba shi da lafiya. Momi, ba zan iya zama da shi ba wallahi." Momi da bata fuskanci inda 'yar tata ta dosa ba ya sa ta cewa, "Rashin lafiya kuma?" "I," Khairat ta ce. Daga nan ta ba ta labarin hirar da su Humaid suka yi a asibiti da kuma yanayin zamansu. Momi cikin jinjina lamarin ta ce, "Gaskiya zama ba zai yiwu ba, za a cuci ɗaya dama. Dama ya san ba shi da lafiya ya auro ki? Tab, amma bari yau dadinki yana hanya sai mu yi maganar a ji inda lamarin zai kaya." "To," ta ce, daga nan ta kwanta Momi kuma ta yi waje. Gidan su Humaid Momi ce ta ce wa Dadi, "Anya ba ka zargin wannan yaron Ammar shi ne ya sace Khadija?"
Daddy shiru ya yi na ɗan wani lokaci can kuma ya ce, "I to gaskiya ban zarge sa ba, kasancewar ba ya gari. Kin san iyayensa ba Najeriya suke ba. Amma zan sa a bincika min ko da wata maƙarƙashiyar." Momi ce ta share wasu zafafan hawayen da suka kwaranyo mata. Daddy cikin tausayawa ya ce, "Dole sai haƙuri." "Uhum," Momi ta ce. Jalal ne ya shigo cikin sallama. Bayan su Momi sun amsa ne Jalal ya ce, "Daddy, kun ji abin da ya faru?" Momi ce ta dubi Jalal ta ce, "Mene ne ya faru?" Gyara zama Jalal ya yi ya ce, "Momi, wallahi matar Yaya Humaid ce ta ce wai sai dai ya sake ta." Cikin ko-in-kula Daddy ya ce, "To sai me? Ni ban ga dalilin da kowa zai tada hankali ba. Ina ce aure ne. To tun da ya riga ya yi shi kenan, ya je ya ci aure." Momi uffam ba ta ce ba. Ta miƙe ta yi cikin bedroom ɗinta. Bayan wata ɗaya. Kwance yake a falo, kallo ya kunna amma hankalin shi ba ya gurin. Tunani ne suka taru suka yi mai yawa. Ya rasa tudun dafawa. Jin knocking ya sa shi miƙewa. Handle ɗin ƙofar ya murɗa. Ganin Khairat ya sa shi mamaki. Cikin fushi ta ce, "Kar ka yi zaton ko na zo ne. Dama na zo in gaya maka ciki ne da ni kuma na sati 3." Hamdala Humaidu ya yi ya ce, "Kin ga muna da rabon samun babies ko?" Murmushin da bai kai zuci ta yi ba ta ce, "A cikin wa? Ce maka aka yi zan yi shayarwa tab? To ka sani haihuwar ma ba zan yi ba don yaron da ba a gidan ubanshi nake ba me zan haifa?" Humaid ji ya yi damuwar tashi ta kuma ninkuwa over. Cewa ya, "Please Khairat, ki fahimce ni mana. Ni fa ba ni na kore ki ba. Cause ke kika tafi da kanki, ban san laifin da na yi miki ba." Buɗe baki ta yi ta ce, "Au ba ka san ma laifin da ka yi min ba. To bari in tuna maka, ko ka manta da kai da mace bambancin ku kaɗan ne." Dafa kai Humaidu ya yi ya ce, "Ki bar ganin ina lallaɓa ki, wallahi zan yi miki dukan tsiya kuma in ga mai tsaya miki." Kallon up and down ta yi mai kana ta ce tur ta yi gaba. Tana fita Humaidu ya maida ƙofa ya rufe ya fara kuka, kamar ƙaramin yaro. Yana tambayar kanshi wai shi me ya yi ne a rayuwa ba shi da sa'a. Yanzu ya yi aure don ya ji daɗi amma sai tozarci da yake ta biyo baya. Ga wannan shegiyar yarinyar ta yi sanadiyyar haɗa shi da iyayen shi. Wayyo Allahna, ya faɗa cikin ƙunar rai. Da zan ga Khadija sai na kusan kashe ta domin ita masifa ce. Momi ce zaune riƙe da carbi tana lazumi. Jin sallama ya sa ta ɗago kai. Ganin Khadija ce take shirin shigowa falo ya sa wani matsanancin kuka ya kubce wa Momi. Tana cewa, "Daughter, ashe zan gan ki? Wata 3 kenan ba kya gida." Ita ma Khadijan wani kuka ne ya suɓuce mata tana, "Momi, ki yi haƙuri. Na san na yi muku laifi amma kafin in zauna ku yafe min." Ta haɗa hannuwanta biyu tana roƙar su. Momi rungume ta tai ta ce, "Ba ki yi mana komai ba daughter, amma kin sa mu fargaba." Riƙo hannunta Momi ta yi ta ce, "Zo nan ki je ki yi wanka sai ki zo ki ci abinci." Babu musu ta bi Momi. Bayan Momi ta raka ta ɗakinta na da kafin ta yi aure ta fice. Wanka ta shiga ta yi ta yi alwala ta tada sallah. Tana idarwa ta zauna gaban dressing mirror ta fara tsara kwalliya. Wata doguwar riga baƙa mai adon stone a jiki da kuma fulawoyi masu kyau. Farin ciki ne ya lulluɓe ta ta fara magana cikin zuciyarta tana cewa, "Anya na yi wa Momi halacci da har na tafi na bar ta? Ga shi duk da haka ba ta ganin laifina, kuma ba ta fifita 'ya'yanta a kaina ba." Share guntun hawayen da ya kwaranyo mata ta yi ta sa rigar da kuma bra da pant. Ta sanya rigar. Rolling ɗin ɗankwalinta ta yi ta fito. Ganin ba ta ga Momi a falo ba ya sa ta wucewa bedroom ɗinta. Can ma ba ta nan. Ƙara fitowa ta yi zuwa kicin. Rungume Momi ta yi ta baya ta ce, "Momi, da kanki kike girkin? Ina Ummi fa?" Momi ce ta ce, "A'a, ai yau dole na yi miki girki daughter na. Ke kaɗai nake da." Daga nan suka shiga hirar duniya, amma Momi ba ta ce ina ta je ba. Ita ma ba ta ce komai ba. Bayan sun gama girkin ne suka wuce dining. Cikin so da ƙauna suke cin abinci. Momi na ta jan ta da hira. Jalal ne ya yi sallama, amsawa suka yi da Khadija da Momi. Jalal jin muryar Khadija ya ce, "Tab, yaushe a gari? Ko dai Makka kika je ne?" Buɗe baki Khadija ta yi tana dariya ta ce, "Yaya Jalal, na siyo maka kallo-kallo." Ba shi ba har Momi sai da ta yi dariya. Zama ya shi ma ya ce, "To Momi, ina abinci na?" Khadija ce ta ce, "Ka ga zo mu ci a nan, in ba mu ƙoshi ba ma ƙaro." Zaro ido Jalal ya yi ya ce, "Tab, kina so Yaya Humaid ya zo ya gan ni ina cin abinci da matarsa kenan ko?" Ɗaure fuska ta yi ta ce, "Bari in zubo ma naka to." Momi na kallon yanayinta amma ba ta nuna mata ba. Tana fita Jalal ya ce, "Ina ta je ne wai?" Cikin raɗa Momi ce ta ce, "Wallahi ba ta gaya min ba, ni kuma ban tambaye ta ba."
Tana dawowa riƙe da filet na abinci Jalal ya ce, "To sannu da yawo." Dariya ta sa ta ce, "Yaya ni fa ba yawo na je ba." "To ina kika je?" in ji Jalal. "To garinmu na je." Momi ce ta ajiye cokalinta ta tsaya kallon Khadija, wacce magana take yi ko a jikinta, kuma babu alamun damuwa a fuskarta. "Wallahi Yaya Jalal ina gidanmu. Ganin babu wanda yake shiga gidan ya sa ni yin saukar dare. Na buɗe gidan na zauna a ciki kuma ko Inna da Malam Adamu ba su san ina nan ba, don babu wanda na gaya mawa. Shi ya sa ba a san ina nan ba. Kuma ko da na koma ba ni da matsalar abinci kasancewar komai na ɗiba." Momi sai lokacin ta yi magana ta ce, "To me ya haɗa ku da Humaid?" Nisawa ta yi ta ce, "Tun da muka je Indiya yake wulaƙanta ni, ni kuma ya sa na gudo kawai na koma can gidan." Kuka Momi ta sa tana cewa dama cin mutunci da tozarcin da Humaid zai yi mana kenan? Hmm, ya kyauta. Jalal ne ya ce, "To Momi ai tun da ta dawo farin ciki za mu yi, shi kuma Yaya Humaid ɗin ku yafe mai." Momi ba ta ce komai ba ta share hawayenta ta ce, "Daughter Allah ya yi miki albarka mu mun haɗa ku, ke baki bijire mana ba amma shi ya bijire mana." Haƙuri Khadija ta shiga ba wa Momi. Washegari Dadi ya dawo daga tafiyar da ya yi. Ganin Khadija a falo ya sa shi daɗa ware idanu ya ce, "Khadija saukar yaushe?" Cikin ladabi ta gaida Dadi ta ce, "Jiya." Kanta a sunkuye. "Masha Allah," Dadi ya ce daga nan ya wuce ciki. Jalal ne ya shigo da 'yar dariyarsa ya ce, "Albishirinki." "Goro?" Khadija ta ce, "Fari ko ja?" Khadija ce ta ce, "Fari ƙal ma." Zama ya kujera mai kallon tata ya ce, "Na kusa yin aure." Tsalle ta buga sai da su Momi suka fito suna cewa mai ya faru ne hayaniya ta yi yawa. Khadija ce ta ce, "Yaya Jalal ne zai yi aure." Zaro ido Momi ta yi ta ce, "To yaushe ne mu kam ba mu sani ba?" Khadija ce ta yi shiru can kuma ta ce, "Yaya Jalal gaya min in sanar da su." Dukkaninsu ta ba su dariya har Dadi sai da ya dara. Shi ya sa tafiyarta kowa ya yi missing ɗin dariya. Dadi ne ya ce, "Ai bikin da saura tun da saura sati 3." Khadija cikin murna ta ce, "Tab ni kam wa zai yi min anko?" Ta zuba tagumi. Momi ce ta ce, "Da kina da saurayi da sai ya yi miki." Dariya ta sa ta ce, "Tab ai kuwa Momi ke za ki yi min atamfa da material da kuma gwaggwaro. Tunda na ji ɗazu Yaya Jalal suna waya da antin tamu." Momi ce ta zaro ido ta ce, "To wannan kayan da kika kirawo sun kai 50,000." Khadija ce ta ce, "Ha Momi kar ki damu, in ba su isa ba zan ƙara yi miki." Dadi da yake ta dariya ya ce, "Mommy and daughter an gansu a rana." Dariya Jalal ya yi. Momi ce ta ce, "To na ji kar ku ji mu." Juyawa Khadija ta yi ta ce, "Yauwa Dadi kai kuma gyale da takalmi da jaka da sarƙa da ɗankunne." Dadi shi ma ganin abin ya zo kan shi ya sa shi cewa, "Ke kuwa ba ki da samari ne?" Dariya ta sa ta ce, "Dadi na daina samari." Kowa ya zo ya gansu zai yi sha'awarsu, kasancewar Dadi da Momi suna wasa da 'ya'yansu. Dadi ne ya ce, "To na ji, shi kuma Jalal mai zai siya miki?" Shi ma juyawa ta yi tana kallon shi ta ce, "Yaya ango turare da kayan kwalliya." Dariya ya ce, "Kar ki damu autar Momi." Daga nan suka miƙe kowa ya shige nasa ɗakin. Dare na yi ta zo yi wa Momi sallama sai ga wani yaro nan ya shigo, wai ana sallama da Khadija. Zaro ido ta yi ta ce, "To ko ma waye ya makaro." Momi da take jin ta ta ce, "Ka je ka ce ya yi haƙuri gobe ya dawo." "To," ya ce yaron. To ni abin da ban gane ba an saki Khadijan ne? Shi ne ban gane ba. Washegari Momi da Dadi da Jalal da Khadija sun taru a falo. Dadi ne ya dubo lambar Humaid ya danna kira. Ringing ɗaya kamar mai jira ya ɗauka ya ce, "Assalamu alaikum Dadi." Dadi cikin kakkausar murya ya ce, "Ba doguwar sallama muke so ba ka zo yanzu kuma ba na son ɓata lokaci." "Insha Allah ga ni nan zuwa." Gaban Khadija ne ya fara faɗuwa tana zaro ido. Haɗa ido da Jalal suka yi ya yi mata gwalo. Cikin mintuna kaɗan sai ga Humaid nan ya rame sosai ya yi baƙi. Duk tsanar da Momi ta yi mai sai da ta tausaya mai sosai, saboda ko shi ma Dadi bai nuna a fuska ba. Sallama ya yi ya shigo ganin Khadija ta kuma ƙiba da kyau ya sa shi tsayawa kallonta. Wani mugun kallo ta watsa mai. Sai da ya samu guri ya zauna yana zama Dadi ya ce, "Dama ba komai ya sa na kirawo ka ba sai don ina son ka ba wa Khadija takardar saki, kuma ba saki biyu ba saki uku nake so." Cikin ba da umarni Dadi ya yi maganar. Kiɗimewa gami da karewa Khadija kallo ya kuma yi. Duban Momi ya yi ko za ta ce wani abu, ko kallon inda yake ba ta yi ba. Wasu zafafan hawaye ne suke fitowa daga fuskar shi. Ya durƙusa gaban su Momi ya ce, "Mom da Daddy don darajar fiyayyen halitta, don darajar Alƙur'ani ku yafe min. Wallahi na gane kuskurena. Don Allah, ku.
Kuka Jalal ya fara abinka da ɗan uwa ya ce, "Mommy da Daddy me zai hana ku yafe wa Yaya Humaid, tunda har ya gane kuskurensa?"